Masu sauraro, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. A yau za mu fara karanto muku labarin Matar Boyfriend. Labari na ɗaya. Ke kaɗai ce zaune a reception na asibitin. Fuskar ki sanye da bakin nose mask, babu abin da ake iya gani a fuskar ki sai kumburarrun idanunki da suka tara jaka a ƙasansu. Kanki na sara miki saboda kwana 3 kenan a jere babu abin da kike sai kuka. Za ki iya rantsewa ma bayan tea da sauran jollof ɗin shinkafar da kika ci safiyar ranar Juma'a baki sake cin komai ba. Yunwar cikin ki manta shi kika yi, yayin da ulcer da kike fama da shi tun shekaru 5 baya ya yi gudun hijira saboda babu mafaka a jikinki. Cikinki ya cure waje guda, kunnenki ya fara jiyo kukan da cikinki ke yi duk da tazarar da ke tsakanin kunne da ciki. Ba wannan ne a gabanki ba, abin da ke gabanki shine jin sakamako mai daɗi duk da kin sani da wuya hakan ya faru. Cikin zuciyarki sujuda kike, kina ƙunutin Allah ya cece ki kada abin kunyar da kike tunanin kin ɗauko ya zamo gaskiya. Lokaci zuwa lokaci kikan ɗaga ido kiga ko nurse ɗin da ke zaune a reception ɗin za ta kira sunanki. Kowane sakan ɗaya yana tafiya ne da addu'ar Allah ya sa ba ciki ba ne da ke. Lokacin da likitan ya ganki, ƙarya kika sharara masa, kika ce ke matar aure ce, amma mijinki ya yi tafiya. Kika ƙirƙiri sunan ƙarya kika faɗa. Lokacin da aka kira sunanki ɗazu kafin ki ga likita, sai da aka maimaita sau uku saboda tsabar kin manta da cewa shi ne sunan ƙaryar da kika buɗe kati da shi. Kika duba screen ɗin wayarki, agogo ya nuna miki ƙarfe 3:02 na rana. Kin zaɓi zuwa asibitin ne da rana saboda kada ki tarar da patients da yawa. Lokacin da kika zo mutane biyar ne a gabanki, yanzu dukansu sun tafi saura biyu da suka zo a bayanki. Lokacin da kika shiga wajen likita, kin ɗauki aƙalla minti 10 a ofis ɗinsa kafin daga bisani ya baki takardar gwaji kika wuce lab ɗin da ke cikin asibitin. Kina kallon yarinyar da za ta ɗauki jininki kika fara tunanin kada a samu matsala a result ɗinki saboda kin tabbata irin 'yan IT ɗin nan ne, ba wani iya aiki suka yi ba. Bayan an ɗauki jininki, ta ce ki kwanta a tebul ɗin, za ta ɗauki sample na ruwan da ke fitowa daga gabanki, ruwan da ya game jikinki da wari. Ko ina kika shiga ana jin wari amma ke ba kya ji. Sajida ce ta fara ce miki kina wari, ke ma ɗin kina ɗan ji amma baki san abin har ya kai wani zai iya ji ba. Bayan kullum kina amfani da panty liner sannan kina fesa turare kafin ki fita. Kina gani haka yarinyar ta ja tsaki lokacin da take ƙoƙarin saka hand gloves. Kika ware mata ƙafafunki kamar yadda kike ware ma Abdul idan zai shige ki. Kika rintsa ido lokacin da ta taɓa gabanki saboda zafi da kika ji. A baya idan Abdul ya taɓa wajen daɗi kike ji har ki nishi ki ƙanƙame shi. Bayan ta gama ɗaukan sample ɗin ta ce miki ki je, za ta kira ki idan result ɗin ya fito. Kina miƙewa ta ja tsaki, ba laifinta ba ne tunda ta ga datti mai ɗoyi da ke fitowa daga gabanki. Kika koma reception kina jiran sakamako. Kina zaune kika tuno masifar da zaki faɗa idan ta tabbata ciki gare ki. Da wani idanu zaki kalli iyayenki? Ya zaki yi da cikin? Wani hanya zaki bi ki zubar? Ya zaki yi da shi idan kika ƙi zubarwa? Anya ke ɗin kina da bushewar zuciyar da zaki iya kashe rai? To ai wata 2 ne, wata 2 ne baki ga jininki ba. To ai an ce a wata 2 bai riga ya zama ɗa ba, yana gudan jini kenan. Anya kuwa? Kika tambayi kanki saboda baki da tabbacin yaushe ne yaron ciki ke gudan jini, yaushe ne kuma ya riga ya zama mutum mai rai. Zaki duba Google idan kin bar wajen nan. Yanzu ba lallai ki fahimci komai ba har sai kin ga sakamakon gwajin da aka miki. Ke da Abdul kukan yi amfani da condom farko-farkon mu'amalar ku tare. Da ya ga kin sake da shi sai ya fara gardama idan kika ce ya saka CD kamar yadda kuke kiran condom ɗin. Ke ma ɗin kin fi jin daɗi idan babu CD amma kina tsoron ɗaukan ciki. Wani lokaci idan ta riya mishi yana amfani da kariya, wani lokaci kuma ƙirmisisi sai ya ƙi. A haka kuma kike haƙura ki bar shi yayi abin da yake so kamar wani mijinki. Af, Abdul boyfriend ɗinki ne, boyfriend yake a zahiri, amma a baɗini kuma ke ɗin matarsa ce. Menene ma wajabcin matar aure? Ta amsa kiran mijinta a duk lokacin da ya buƙata, ta yi masa biyayya? To idan haka ne, babu abin da baki yi wa Abdul ba. Kin tuna ranar da kika fara masa girki a ɗakinsa lokacin yana student? Ba shi da lafiya kika je duba shi saboda shi ne guru mai miki assignment? Jan abaya kika sa, kika.
Naɗe hannun rigar saboda kar ya takura miki wajen wanke shinkafar da kike. A ranar kuka fara kiss ko? Ya ce miki "Thank you." Ya rako ki ƙofar ɗaki yana ƙara jaddada godiyarsa bisa kulawar da kika bashi. Me kika masa? Kin girka masa jollof rice da naman da kika siya da kuɗin handout ɗin Prof Liman da baki siya ba. Ko neman lada kike ko neman wahala? Har da share masa ɗaki da banɗaki kina jaddada ƙazantarsa a ranki, amma kin kasa furta masa. Kika bar shi a cewa bai gyara ɗakin ba ne saboda ba shi da lafiya. Amma daga ranar kika amshi kwantiraki da ya maida ke mai masa girki, shara da wanke-wanke a duk lokacin da kika zo. Lokacin da kika buɗe ƙofa sai ya riƙe hannunki ya rungumo ki jikinsa yana nanata "Thank you." Kin ture shi lokacin da ya nemi bakinki ya manna miki kiss. Kiss ɗin da ya zamo muku wata sunna mai ƙarfi a duk lokacin da kuka haɗu. Kiss ɗin da ya zamo muku wata sunna mai ƙarfi a duk lokacin da kuka haɗu. Malama Hindatu Audu, likita ya dawo da ke daga tunanin da kike, kika haɗiye yawu da ƙyar kina jiran me zai faɗa. Shin ciki ne da ke ko ba ciki ba? Infection? Kika maimaita a ranki lokacin da likita ya bayyana miki abin da ke damun ki. Infection shi ya jawo miki warin gaba. Shi yasa duk pants ɗinki suke ɗoyi saboda fitar ruwan da kike. Shi yasa cikinki ya ɗan kumbura kike tunanin ko ciki gare ki. Shi infection dai ya jirkita al'adarki. Kika rasa al'ada na wata 2. A wata na uku kuma ya zo miki farkon wata, sannan ya sake dawowa na kwana 2 a tsakiyar wata. STI gare ki, sexually transmitted infection. Likita ya ce ki zo da mijinki saboda shi ma a gwada shi a baku magani tare. Ya ce miki idan kika yi jinya shi mijinki bai yi ba, zai zamo aikin banza ne don zai sake yaɓa miki. Baki da aure, ƙarya kika yi. Likita bai sani ba, amma ke kin san babu wanda ya biya sadakinki, babu wanda ya turo wakilansa wajen waliyanki, sannan babu wanda ya halarci taron ɗaurin aurenki. Abdul boyfriend ɗinki ne, a makaranta kuka haɗu. Kika sauke nauyin ajiyar zuciya kina hamdala a ranki da ya kasance ba ciki gare ki ba. Infection ai da sauƙi, za ki sha magani, za ki warke, babu wanda zai sani. Kika miƙe za ki tashi, kuka haɗa ido da likita, kika ji wani tsoro a ranki. Kallon sani yake miki, to a ina ya san ki? Ko kuma ya gane ƙarya kike ne? Kila kallon sabo da ganin masu matsala irin naki yake. Kika kau da kai kika fita. Kina da kuɗi a hannunki, sannan akwai wasu kuɗin a account ɗinki. Kika biya pharmacy na cikin asibitin kika karɓi magani. Aka rubuta miki wanda ba su da shi, kika riƙo ledar a hannu kika fita. Wani chemist da ke kusa da asibitin kika shiga, kika miƙa musu takardar maganin. Yaron da ba zai wuce sa'an ƙaninki Hafiz ba, ya kalli cikin idonki ya yi dariya. Ya san maganin menene, kuma kallon a yawo kika kwaso infection ɗin yake miki. Kika kau da kai gefe, lafiya kike nema. Bayan kin karɓi magani kika wuce gida. Allah Allah kike ki isa gida ki fara amfani da maganin, ko zafin da gabanki ke miki zai ragu, ko susan da kike ji zai daina. Kika shiga ɗaki kika cire nose mask, kika cire hijabi kika cilla shi kan katifarki. Ledar maganin kika buɗe kika fara bin su ɗaya bayan ɗaya kina ƙoƙarin gane yadda za a sha su. Akwai na sha, akwai na shafawa a bakin farjinki, sannan akwai na cusawa a cikin farjin. Kika sa hannu kika sosa saboda wani zafi da ya tsikare ki. "Abdul," kika faɗa da wani ɗaci da ya maƙale a maƙogwaronki. Infection biyu gare ki, haka likita ya ce. Yeast infection wanda dama kin taɓa yi a baya, sai kuma wanda Abdul ya sa miki, gonorrhea, kamar yadda likita ya faɗa miki. Bayan kin sha magani kika kwanta a katifarki, kika ƙura wa silin ido, kina ganin yadda fankar ɗakin ke juyawa. Abdul ya ƙi ɗaukan wayarki, kin tura masa text babu reply. Da dare kika haɗa shayi kika sha, kina turawa da biredi da ƙyar. Menene baki yi wa Abdul ba? Kin masa everything, kin masa komai. Cewa yana son ki, kuma ke ma kina son shi. To wai duk abin da kika yi masa soyayya ce, ko kuma dai bauta ce, ko ibada? Baki da amsar tambayar ki. A wasu ranaku, Abdul kan neme ki, lokacin kina jin zafin cizon boobs ɗinki da yake, amma ba kya iya hana shi, sai dai ki cize leɓe kina ƙoƙarin faranta masa. Me ya taɓa yi domin ki? Kika fara tariyo labarin tarayyar ku. Ke ce mai bayarwa, shi ne mai karɓa. Haka abin yake tun da. Washe gari kika rarrafa kika je makaranta saboda kuna da test. Ba karatun da kika yi saboda damuwar da ke ranki.
Da ƙyar kika iya amsa tambaya ɗaya cikin tambayoyi uku. Lokacin da aka gama test, kika wuce gida ba tare da kin yi lectures ba. Kwana 2 da fara shan magani, ƙaiƙayin gabanki ya ragu. Zafin da kike ji idan kina fitsari ma ya ragu. Har yanzu Abdul bai amsa wayarki ba, bai kuma reply messages ɗinki ba. Kin lura ya ma blocking ɗinki a WhatsApp. Kika rasa ya zaki tuntuɓe shi. Sai a kwana na huɗu da fara shan magani Abdul ya amsa wayarki. "Hello, menene?" Ya faɗa da babban murya. "Menene?" Kika nanata a bakinki. Yau, ke Suhaila Abdul ke cewa menene? Abdul da babu inda baki gani ba, baki kuma taɓa ba a jikinsa? Abdul da kike wanke wa kaya har da boxers ɗinsa? Abdul da ɗan tsurut ɗin abin da ke tsakiyar ƙafafunsa ne ya fara shiga naki tsakiyar ƙafafun? Abdul da saboda shi kika daina kula Salim da ke son ki da aure? Abdul, ni ce fa, kika faɗa kina ƙoƙarin toshe hawayen da ke shirin sauko miki. Look Suhaila, na riga na gaya miki it's over. Ki daina kira na, we are over. Abdul, ka san ƙi'it. Ya kashe wayar. Kika dunƙule hannunki. Hawaye masu ɗumi suka sauko miki. Menene dama ya haɗa ku faɗa? Saboda kin ce masa kina ɗan jin zafi, ya haƙura zuwa wani lokaci. Shi ne ya fushi ya zura wandonsa ya tafi. Kin kira shi kin ba shi haƙuri a lokacin, daga nan ya fara ja baya da ke, duk da kin ba shi haƙuri. Kika rufe ido kina ci gaba da zubar da hawaye. Ba laifinsa ba ne, laifinki ne da kika ba shi matsayin da bai cancanta ba. Laifinki ne da kika mai da kanki matarsa. Za ki ci gaba da jinyar infection, za ki samu lafiya. Kin ɗauki darasi, za ki daina. Ba za ki sake yi wa wani irin abin da kika yi wa Abdul ba. Babu abin da za ki iya yi wa Abdul da ya guje ki yanzu. Laifinki ne, laifinki ne, laifinki ne. Masu sauraro, kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.